Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Huda na marubuciya Halimatu Sadiya Muhammad, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda mai gida wankan yau na musamman ne. Kawai ba ta da sa'a ne, idan banda abunta kamar ka za ka tsare ta ta yi kamar ka za ka tsare ta ta yi wa kanta baƙin ciki. Lallai na tabbata ba ta da sa'a. Ya fashe da dariya a karo na biyu. Allah sarki 'yar yarinya da ita. Wai ta iya jan aji da zafin kai. Idan ni ɗin rabonta ne za mu sake haɗuwa ai. Mu je Kamal. Ko da ta isa dama ta san ajin da za ta zauna, kuma har an taru sosai saboda yawanci yaran makarantar ne suke tsayawa lesson. Idan ka duba rabin shin gaba ɗaya sanye suke da uniform. Wuri ta nema ta zauna, sai kallonta suke don babu wacce ta santa a cikinsu. Babban farin cikinta akwai wanda suka fi ta girma ma a ajin. Ba a daɗe ba malami ya shigo ajin aka fara darasi. Aƙalla malamai huɗu suka shigo, duka maza, kowanne minti 30 ya kuma sun mata 'yan tambayoyi, ba laifi ta amsa gwargwado. Saboda makarantar kuɗi ta bari ba za a haɗa yanayin karatun da na gwamnati ba. Shawara suka bata da ta ari littattafan 'yan uwanta ta kwafe inda aka yi bata nan. Wurin da bata gane ba tana iya neman ƙarin bayani. Har aka kira sallar la'asar lokacin tashi tana raba idanu ko Allah zai saka ta ga wacce za ta iya wa magana a ara mata littafi. Wasu 'yan mata wanda ba za su wuce sa'anta ba ta hango suna ta murmushi. Alamar hirar da suke ta yi musu daɗi. Wurinsu ta nufa. Salama ta yi suka amsa fuskar su ɗauke da murmushi. Sunana Khadija Muhammad, sabuwar ɗaliba ce. Don Allah ko zan samu aron littafi kan darasin baya? Ɗaya ta ce kada ki damu, an zama ɗaya ai, mu 'yan biyu ne, Hassana da Husaina Faruku. Da mamaki ta kalle su domin kwata-kwata ba su yi kama ba, hasali ma akwai bambancin launin fata da tsari. Farar ta ce ni ce Hassana Faruku, ita kuma Husaina Faruku. Kin ga zan baki biyu ta baki uku, da darasi biyar ake yi. English, Mathematics, Basic Science, Agricultural Science and Social Studies. Murmushi ta mayar musu, ai kuwa na gode sosai. Takardu suka bata ta yi sallama da su ta nufa hanyar gida. Tun daga ranar ta mayar da hankali sosai kan abubuwan da ake koya musu a wurin lesson. Babu laifi tana ganewa kuma tana da mutunci da kowa a ajin. Sai dai ta fi shiri da su Hassana saboda suna da hazaƙa da son karatu. Wata ranar Lahadi da yamma ta fito daga gidan mamansu. Dan duk sati nan take yini ta yi mata wanki, girki da gyaran gida. Yau ma cike da farin ciki ta bar gidan tana ƙoƙarin shiga lungun da zai sada ta da gidan kaka. Ta ji ana ta buga hon ɗin mota a bayanta. A kuɓule ta juyo da mamakin ta mutumin rannan ne wanda rabonta da sake ganin shi wata ɗaya kenan. Sai dai yau shi ne ke jan motar da kanshi ƙirar Hilux fara. A shagwaɓe ya karya kai gefe tare da sauke glass. Ƙwaila, wai me yasa kike bibiya ta ne? Gyara tsayuwarta ta hannunta duka biyu riƙe da kwankwaso. Na bi ka zuwa ina? Ko ina ma. Har gidan mu a ɗakina ina ganin ki sai ka ce mayyata. A shiririce ya faɗa yana lumshe idanu alamar hirar ta yi mashi daɗi. Dalla can, ina na san ka da zan wani bibiye ka har gidanku? Wa ma ya sani ko kai ne mayen shi yasa kake bibiya ta? Ashe kin san ni kenan. Ni maye ne amma mayen ƙwaila, ya furta yana wasa da harshen shi wanda da alama ya zame mishi jiki. Ka ji da shi dai ƙaton ƙazami sai fitar da harshe kake yi kamar bazawarin karen da ya hango budurwar karya. Dariya ya sake yi sosai yana riƙe ciki, wa ya sani ko ke ce bazawarar? Kin ga saurayi sabon jini. Tsoro ya kama ta, kada dai a ce Alhaji Tahir Jagaba ya turo shi ya bibiyi lamarin rayuwarta. Ya zama dole ta tsare mishi. A guje ta ruga tare da shigewa lungun gidan kaka. Dariya sosai ya har da riƙe ciki, saboda bai san dalilin da ya sa ta gudun ba. A hankali ya karya kan mota zuwa gidan da za shi cikin mugu. A hankali ya karya kan motar zuwa gidan da za shi a cikin unguwar cike da nishaɗi. Huda kuwa tun daga ranar duk inda za ta sai ta saka niƙabi tamkar Huda kuwa tun daga ranar duk inda za ta sai ta saka niƙabi. Tambayar duniya kaka ta yi akan wannan sabon salon, ta ce babu komai. Rayuwa na ci gaba da tafiya haka nan dai har aka ba su hutu saboda 'yan makaranta za su fara zana jarabawar ƙarshen zango na canza aji. Yanzu ba ta zuwa ko'ina. Har sau biyu su Hassana suka kawo mata ziyara gidan kaka, amma bata taɓa zuwa gidansu ba saboda tsaro ba don tsoro ba.
Ɓangaren Alhaji Tahir Jagaba kuwa, tun da ya samu labarin kaka ta haɗa kai da Maman Huda an hana su Hajji ɗaukan ta, ya ce su ƙyale su, ba zai taɓa sakin ta ba. Da kansu za su gaji da zama da ita, dole a dawo mashi da ita idan komi ya ƙare musu. Kwatsam sai ga sammaci daga kotu ana neman shi akan tauye haƙƙi da cin zarafin matar shi. Kuɗaɗe masu yawa ya zuba wa alƙali aka yi watsi da ƙara, yana jira ya ga takunsu na gaba. Sai ya ji shiru. Kuma yana da labarin duk wani abun da ke faruwa har zubar da cikin da suka yi da komawarta makaranta. Kamar a gaban shi ake yin komai. Illa dai ya zuba musu idanu ne ya ga iya gudun ruwansu kafin ya fara nashi taɓarar. Ranar wata Lahadi ne Yaya Abba ya dawo gida bayan sun kammala zana jarrabawar gama sakandare, wato WAEC da NECO. Murna wurin Binti da su Huda ba a magana, girki na musamman kala-kala aka yi mishi. Idan ka gan shi ya koma mahaifinsu sak, sai rama da ya yi saboda wahalar karatu. Ya yi mamakin ganin Huda a gida, wanda sai da ya nutsu Binti ta ba shi labarin abubuwan da suka faru bayan komawar shi makaranta, banda zubar da cikin da aka yi. Ya tausaya wa 'yar uwar tashi matuƙa, tare da alƙawarin zai taya ta da addu'a Allah ya sa Alhaji Tahir ya sake ta a sauƙaƙe. Sai zuwa yamma suka ɗunguma gidan kaka, inda ta rinƙa nan nan da shi saboda tana matuƙar son shi fiye da Haidar. Rayuwarsu gwanin sha'awa, domin idan ya tashi da asuba ya tafi masallaci ya dawo zai share gidan. Wanke-wanke har dama kunu ko ti shi yake yi wa mamansu. Idan ya gama sai ya shirya ya tashi gidan In ya gama sai ya shirya ya tafi gidan kaka su yini da 'yan uwan shi yana ƙara musu haske akan karatunsu tunda hutu ake yi. Hutun sati 4 aka bayar dama, kuma har ya ƙare lokacin Huda za ta fara zuwa makaranta JSS 3. Ta shirya tsaf cikin uniform, riga da wando sai hijab fari, ta yi sallama da kaka ta wuce. Babban farin cikin ta ajinsu ɗaya da su Hassana, tana murna ta zauna inda suke. Husaina ta ce, ni na yi fushi da ke Huda. Watanninmu 3 kenan da haɗuwa amma baki taɓa zuwa gidanmu ba saboda iya wayo. Ƙyale ta dai, ba za mu sake zuwa gidansu ba ai, cewar Hassana. Dan Allah ku yi haƙuri, ba a bari na zuwa ko ina ne. Dan Allah ku yi haƙuri, ba a bari na zuwa ko ina ne, daga makaranta shi kenan. Sannu mai wayo, mu ne sarakan yawo kenan ko? Daga yanzu kowa ya zauna matsayin shi, a yi zumuncin a makaranta. A'a, ba na son haka, insha Allahu zan tambayi kaka. Idan ta amince za ku gani tunda bai da wuyar ganewa gidan. Wani malami ya shigo aji ya tsit, aka miƙe tare da gaishe shi ya ce, wace ce Khadija Muhammad? Huda ta ɗaga hannunta, biyo ni tare da jakarki. Har ofishin shugaban makaranta suka isa, rai a ɓace ya kalle ta tare da miƙa mata wata takarda. Daga yau an sallame ki daga makarantar nan saboda ke matar aure ce. Ba da izinin mijinki kike zuwa ba, kuma ba ma ɗaukar matan aure. Kuka ta fashe da shi tana rantse-rantse ita ba matar aure ba ce, saboda har ga Allah ta manta da auren Alhaji Tahir a kanta, wanda yanzu ana neman shekara kenan da barin gidan shi. Ki tashi kawai ki tafi, mun sallame ki. Jiki ba ƙwari ta fito daga ofishin ranta. Jiki ba ƙwari ta fito daga ofishin tana haɗa hanya, ba ta ko waiwaye ajinsu ba. Bata ko waiwaye ajinsu ba ta fice tana kuka. Titi ta miƙe sosai ta rufe fuska da hijab ɗinta. Rigar jikinta ruwan ƙwai ya lafiya fatarta, kana iya hango shape ɗin komai ɗinta. Tsaitsaye kawai ta ci karo da mutum. Buɗe ido ta da sauri ta kama shi yana kalle mata ƙirjinta, suka haɗa ido. Harara ta banka mashi tana ƙoƙarin arcewa, ya riƙe hannunta da ƙarfi. Ina kuma za ki? Hankalinki ya kwanta tunda kin gani shi ne kike ƙoƙarin guduwa saboda kina ƴar baƙin ciki ni kada ki saboda kina ƴar baƙin ciki ni kada in ganki? Malam ka sake ni, bana son haka. Malam ka sake ni, bana son haka. Ya kwaikwayi maganarta, an ƙi a sake ki mayya kawai, wa ya sani ko ke ce kika kama min motata ta yi faci. Sai lokacin ta lura iska ake ƙara wa tayoyin motar shi wanda ta fara ganin shi a ranar farko. Kai ne dai maye, kana bibiyar rayuwata, idan ma aiko ka aka yi ba za ku yi nasara ba. A zafafa ta faɗa. Leƙa motar ya yi, Kamal fito ka ga ƙwaila ta yau kuma kuka take yi, ƙazama kawai. Wanda aka kira da Kamal ya fito daga mazaunin direba, mai gida ina ga kai take nema, rashin ka ya sa ta kuka. Dariya suka saka a tare, nan take ya sakar mata hannu, ko kafin ya waiga ta ruga a guje. Saman mota ya duƙa da ƙarfi saboda tsabar dariya. Gaskiya Kamal zan yi kewarta matuƙa idan na tafi. Mai gida ko mu bi ta ne tunda an gama gyaran?
Ƙyale ta kawai, zan yi latti, ka san jirgin ƙarfe 2 ne, lokaci ya ja. Yana magana yana kallon agogon hannun shi. A ruɗe ta iso gida tana haƙi, nan take ta miƙa wa Yaya Abba takardar tana ƙara fashewa da kuka. Karantawa ya yi, takardar kora ce daga makaranta. Huda, ya haka ta faru daga zuwa? Bayanin da shugaban makarantar ya mata shi ta mayar. Yanzun dai kaka ta fita shago, mu je wurin mama. Ko da suka faɗa mata, ita ma shiru ta yi domin ta san aikin Alhaji Tahir ne wannan. Jiki a sanye ta ce sai a bari kaka ta dawo mu yi shawara. Yaya Abba ya ce kawai idan akwai kuɗi kawai ta bashi su tafi wani makarantar. Baya so ma kaka ta sani. Haka kuwa aka yi, ta bashi kuɗi suka tafi wata makarantar gwamnati na mata da maza. Sai dai kash, sun rufe ɗaukar ɗalibai. Suka nufi wani, shi kuma aka ce dole sai da transfer letter daga inda ta bari. Haka suka ƙari yawo suka dawo gida. Ba a ɓoye wa kaka komai ba, ta ce a gwada makarantar kuɗi ko za a dace. Matsalar shi ma kuɗi sun yi yawa, sannan dole sai da transfer letter. Ganin babu nasara, Binti ta ce ta yi haƙuri da karatu kawai har a kwana biyu. Dan Allah ya kawo mafita shi kenan. Tun daga lokacin ta haƙura ta koma Islamiyya, kuma bata sake haɗuwa da mutumin nan ba. Su Hassana ma sun zo jin dalilin da ya sa ta bar zuwa makaranta, kawai ta ce musu an canza mata ne tunda ba su san ta taɓa aure ba. Rayuwa na ci gaba da tafiya, wani lokacin fari wani lokacin akasin haka, har jarabawar su Yaya Abba ya fito. Aka yi rashin sa'a bai dace ba, dole sai ya sake rubutawa wani shekara. Baƙin cikin da ya shiga ba a magana. Daga baya ya dangana, kaka ta biya mai kuɗi ya fara zuwa koyon ɗinki wani shago a tasha. Lokacin Anty Amina ta dawo gida wanka ta haihu mace wacce ta ci sunan kaka, ba ɓoye ba Rahama ake ce mata. Zaman Anty Amina a gidan kaka ba ƙaramin barazana ba ne ga rayuwar Huda, domin ta mayar da ita mai aikinta. Komai take so Huda ke yi, har rainon bebi kamar ita ce mai jego. Ko Islamiyya ba ta samun zuwa har aka yi 40 ta koma gidanta. Su Hassana ma ba su sake zuwa wurinta ba. Iyayensu sun hana saboda ita ma ta dace. Saboda ita ma da ta ce da kaka za ta hana ta zuwa ta yi. Wai Alhaji Tahir na bibiyar rayuwarta, babu inda za ta. Aƙalla an shafe shekara ɗaya da rabi kenan ba wani ci gaba da ta samu a rayuwarta. Saboda karakaf garin Jalingo duk makarantar da aka kai ta sai an kore ta. Ko da ma an amshe ta ɗin kuma aikin Alhaji Tahir ne. Har gida kaka ta same shi da Bintu suna haɗa shi da Allah ya sawwaƙa ma Huda auren shi da ke kanta ta huta ko za ta samu ci gaba a rayuwarta. Amma Fafur ya ce bai ya sakinta, dole ta dawo su ci gaba daga inda suka tsaya. Jiki ba ƙwari suka dawo gida. Sanin ko da sun kai shi ƙara babu abin da za a yi. Abinci Bintu ta girka ta aika da shi makarantar almajirai, aka yi mata sauka Alƙur'ani mai girma a kan lamarin nan. Idan akwai alheri ciki Allah ya daidaita tsakaninsu, idan babu Allah ya kawo masu mafita cikin gaggawa. Wannan ya zama ɗabi'arta, duk Juma'a sai ta aika da sadaka a yi mata addu'a na musamman a kan lamarin. Har jarabawar su Yaya Abba ya sake fitowa a karo na biyu, shi ma dai babu wani abin kirki. Pass biyar, sauran fail. Abin ya ɗaure musu kai saboda yana da hazaƙa sosai da mayar da hankali. Sai dai babu yadda suka iya da lamarin Ubangiji. Ga shi babu kuɗin ko wannan, da ƙyar aka haɗa 15,000 ta biya mai kuɗin WAEC kawai. Tattara karkacen karatu ya gefe ya mayar da hankali wurin koyon ɗinki, tunda yanzu ana yanka mai ya haɗa kowane irin style. Haidar ma ya kammala firamare, ba kuɗin zuwa gaba. Ga Huda zaune ita ma saboda kaka yanzu jari ya karye. Abinci kala ɗaya suke yi, shi ma ba a wani siya. Ta sallami 'yan aikin, mutum ɗaya ta bari wacce ke taimaka mata. Cikin ikon Allah sai da Huda ta yi shekaru 2.5 daidai, tana da shekaru 17 a duniya. Alhaji Tahir Jagaba ya aiko da takardar saki kamar haka. Ni Alhaji Tahir Jagaba na saki matata Khadija Muhammad saki ɗaya saboda tana bin maza da aurena a kanta. Murna wurin Bintu ranar ba a magana, har kukan farin ciki ta yi. Huda ma ta ji daɗin sakin da ya mata sosai, duk da ya ce ba za ta taɓa aure ba a duniya, ya riga ya ɓata mata rayuwa. Amma bata damu ba domin rayuwarta tuni ta fara canzawa, ta fara tsintar farin ciki kaɗan-kaɗan. A ranar wata Asabar ne tana dawowa daga Islamiyya sai suka tsaya wurin wani shago, ta aiki Haidar ya siyo mata alawa. Tana jingine jikin wata mota ta ji an sauke glass, a zabure ta ɗaga. Yi haƙuri don Allah, ban san da mutum a ciki ba. Suna haɗa ido kowanne ya yi wa ɗan uwansa ƙuri suna kallon kallo.
Gwalalo harshe yana kwaɗawa, la la la, ƙwaila ta ce ta girma haka. Abun ma dariya ya bata domin sai yanzu ta gano shi. Harara ta banka mishi cikin wasa, ƙazami kawai, har yanzu baka daina wasa da harshe ba. Daidai Haidar ya dawo zai miƙa mata mutumin ya wuce yana mata gwalo tare da buga mota ya wuce. Tsaye dai tana bin motar da kallo, fuska ɗauke da murmushi, tana ayyana abubuwa iri-iri a zuciyarta. Allah amin, ta furta. Haidar na kallon ikon Allah suka nufi gida. Haidar ya kalle ta, "Anti, kin san shi ne ya amshe mana alawa?" Na san shi Haidar, ƙyale shi, idan muka tafi gida zan baka kuɗi ka sayo mana har biskit wurin Malam Jafaru. Ko da suka isa gidansu an fara kiraye-kirayen sallar magariba, sai bata wuce gidan kaka ba. Ta tsaya yin sallah wurin mamansu, ta ci abinci sannan ta isa. Bayan sallar isha'i aka aiko yaro wai ana sallama da Huda. Daga cikin ɗaki kaka ta ɗago labule. Wani ɗan iskan ne? Daga jin labarin an sake ta shine an fara mana sallama. Tafi ka ce ba ta zuwa, in ji kakarta. Ita ma Huda ranta ya ɓaci sosai domin ta tsani kalmar soyayya bari a kai ga maganar aure. Yana kishingiɗe gaban mota ya kwantar da seat. Ƙafar shi ɗaya na saman sitiyarin mota yana kallon ƙofar gidan kamar mai nazari. Ɗan aiken ya dawo tare da ƙwanƙwasa ƙofar mota, a zabure ya sauke kanshi, hankalin shi gaba ɗaya ya dawo wurin yaron. Kakarta ta ce a faɗa maka ba ta zuwa, shine amsar da ɗan aiken ya bashi. Na gode, amma ka koma ka ce da kakar idan ba matsala a yi min iso, zan shigo mu yi magana. Cikin ƙosawa ɗan aiken ya koma ya sanar da kaka saƙon kamar yadda aka bashi. Wai wane tantirin mara kunya ne wannan? Yaya Abba da ke kallon wrestling ya ce, "Kaka, ki ba shi dama mana, baki san abin da ya kawo shi ba." Dama bata iya musu da shi ba saboda tana jin san shi a jikinta. Je ka ce ya shigo. Haushi kaka ta bata, ba shiri ta koma ƙuryar ɗaki, gashi dama tana cike da haushin Yaya Abba. Ya hana su kallon Indian series ɗin da suke bi saboda kallon wrestling. Hijab kaka ta saka tare da neman wuri a falo ta zauna cike da kwarjini, ya sallama daga ƙofar gida ya tsaya. Yaya Abba ya tashi zuwa tarbo shi, kicibis suka yi da juna, har ƙasa ya duka yana gaishe shi saboda ya san shi farin sani, ana yawan hirar shi a shagon su. Gwamnati na damawa da shi, babban lauya ne mai zaman kanshi kuma SSS na gwamna. Hannu ya miƙo ma Yaya Abba suka gaisa, sannan ya mashi jagora zuwa falon. Ƙasa ya zauna saman kafet cikin jin kunya ya fara gaishe da kaka. Sai ta ji nauyin shi ya kama ta, ita ma cikin girmamawa ta amsa. Wurin ya ɗauki shiru. Katse shirin ya yi, dama ni ya aiko kiran Huda, na san na yi kuskure, ba haka ya kamata ba. Sai na fara neman izini daga magabatanta. Allah sarki, na ɗauka irin samarin nan ne 'yan iska masu zaman kashe wando a layi, amma ban gane ka ba. Sunana Khalid Ibrahim Balarabe, muna zaune a Millennium Suite ne tare da iyayena, sannan ni lauya ne kuma babban mai ba gwamna tsaro. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.